Hamidun Majid. Bayan haka, yan uwana musulmi, addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Addinin Musulunci shine addinin shari'a, kuma shine addini mai haske, mai haskakawa. Babu rabauta ga ɗan adam gaba ɗaya, ba shi da aminci da kwanciyar hankali shi ɗan adam kwata-kwata a duniyarsa da lahirarsa idan bai riko da addini ba, idan bai shiryu da shiriyar Allah ba, in bai samu haske da hasken shari'ar Allah ba, da kuma yin ikhlasi da bautawa Allah shi kadai, alkhaliqu alwahidu alfardu as-samadu, mahalicci ƙwaya ɗaya tilo wanda ake nufinsa da buƙata. Al'umma ta ƙwarai ita ce wadda take ɗaukan umarni da umarnin Allah, kuma take hannuwa da hanin Allah. Al'umma ta ƙwarai ita ce take bin manhaji, method, tsari na rayuwa da Allah ya shimfiɗa mata. Al'umma ta ƙwarai ita ce take watsar da duk wani tsari na rayuwa da ya saba wa tsarin Allah, ya saba wa tsarin shari'ar Allah. In uwana musulmi, tsari na iyali, wannan huɗuba tana magana ne akan kulawa da iyali da tarbiyyar yara da mata. Tsarin iyali, family, shine al'usra. Wani tsari ne, doka ce ta rayuwa da Allah ya gina duk halitta gaba ɗaya a ciki, samuwar iyali. Bincike ya nuna hatta dabbobi a cikinsu akwai iyalai. Tumaki da awaki suna jin cewa su iyalin gidan wane ne a su a karan kansu. Da tsuntsaye da ka sani gida-gida ne, suna da iyalansu. Dabbobi da ka sani, aljanu da ka sani, duk duniya tunda Allah ya duniya, da musulmi da kafiri, kowa yana da iyali. Kenan tsarin zamantakewa na family, na iyali, tsari ne da Allah ya gina ɗan adam a kan shi. To ba ma ɗan adam ba, dabba ma tana yi, kuma tana kula da iyalanta a iya tsarin da take rayuwa, tana kuma kare hakkin iyalinta daidai gwargwado. Inda za ka ɗauki ɗan tinkiya ko ɗan akuya lokacin da ta haife shi ka gudu da shi, za ka ga tana bin ka. In za ka ɗauki ɗan kaza ko ka buge shi ko ka take mata kaza, za ka ga ta ka take wa kaza ɗanta, za ka ga ta nuna alama. Wani yana tafiya da mota, shanu da yawa, sai zo sai ya buge wasu shanu a ciki, sai duka shanun sai suka tsaya suna kallon gawan 'yan uwansu da aka buge aka kashe. Kaga ashe akwai haɗaka, akwai jin cewa wane muna tare da shi kuma wuri guda. Don haka wani abu ne da Allah ya sa shi a cikin zukatanmu, dole ne mu zauna da iyalanmu a gidajenmu, kuma ba zai taɓa yiwuwa mutum ya rayu ba iyali ba. Iyali, in nake nufin iyali, gida ne da za a samu uba, a samu uwa, a samu dangi, a samu ɗa, akwai ɗan uwa, akwai kaka, akwai ƙanwar uwa, akwai yar uwa. Haka dai, ko da ba a su haɗu a ginin gida guda ɗaya ba, to kuma suna nan a cikin zuciya a wuri guda ɗaya. Kowa ya san yan uwansa, kowa ya san danginsa, ya san dangin uwarsa, ya san dangin ubansa, ya san dangin matansa, ya san dangin kaza kaza ɗin shi. Me yasa Allah ya kaddara faruwar haka? Don a samu attakaful, ɗaukar nauyi da taimakon juna da ɗora juna akan hanyar Allah. Ƙur'ani ya himmatu ƙwarai-ƙwarai da gaske da sha'anin iyali, shi yasa yayi ta bayani, yayi ta bayani, kuma tarihi ya tabbatar asalin almujtama'ul Islami, asalin wato ɗan adam, samuwar ɗan adam, dandazon ɗan adam, ai daga iyali ne, iyalin Annabi Adam ne ai, da shi da matarsa. Yana kwance tashi, da shi kaɗai ne a duniya. Yana tashi daga bacci, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai ga matarsa a gefensa, sai ya matso da ita, dan a nuna ma dan adam dole yana tare da mai iyalinsa a kusa da shi. Bai tsorata ba, saboda irinsa ce ya gani, ashe matarsa ce Allah ya halitta masa daga gangan jikin shi. Daga nan aka yi ta samun hayayyafa, maza da yawa, mata da yawa, in ji Ƙur'ani. Shine aka same ni, kai ma aka same ka, da musulminmu da wadda ba musulminmu ba, asalinmu guda ɗaya ne, ai Annabi Adam. Da haka Wannan sai yake nuna cewa rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba dole sai da iyali da kula da iyali. Allah ya kula da iyali a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya kula da harkar iyali a cikin hadisai. Abu maganganu ne masu yawa da ba za a iya faɗansu a cikin huɗu ba. Kamar yadda malaman shari'ar musulunci Allah ya datar da su da yin bayanai a cikin littattafai masu tarin yawa akan harkar iyali da kulawa da iyali. Wasu littattafan purposely dama an yi su ne don harkar iyali, wasu kuma babi babi aka yi na harkar iyalin a ciki. Harkokin da ya shafi aure, saki, shayarwa, renon yara, ciyarwa, hakkin miji, hakkin mata, duk waɗannan duk akwai su a cikin littattafan musulunci. Ai su ne kulawa da iyalin, da hakkin ma'aurata, hakkin iyaye, hakkin 'ya'yanka, hakkin jariri, harkar gado, rabon gado da sauransu. Yana daga cikin kulawa da musulunci ya haka hakki na iyali, sai aka ce mutum ya kula da hakkin matarsa, don ita ce tushen samar da iyali a gida. Mutumin da yake zaune shi kadai, in yayi aure ya fito daga gidansu, to shi ma zai building wani iyali ne, to zai yi aure. Sai aka ce akwai hakkin mata wanda ka aure ta da salatin annabi aka ɗaura aure ta zama iyalinka, kai mata kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa. Addini ne ya ce a kyautata wa iyali, shari'a ne ya ce ta ce a zauna da iyali lami lafiya, a faranta musu, a yi musu abin da za su so, ba don komai ba saboda su an ajiye su a gida. Kowa yana fita ya shakata ya je yawo, ko doka aka kafa ta hana fita sai ka ji ka takura, sai ka dan fita waje ka dan sha iska, ka hau mota ka zagaya. Ka tuna matarka kullum tun da ka aure ta yau shekara 20 tana gida kullum tana zaune. Ai ba sai an maka wa'azi an ce ka kyautata mata ba. Ta zauna ne saboda bin dokan Allah. Tana da kafar da za ta yi yawo kamar yadda kake da kafa, tana da damar da za ta je ta nemi abin da za ta nema kamar yadda kai ma kake da shi. Amma Allah ya ajiye ta a gida, kai ma ka ajiye ta a gida, kuma ka bi ta da kulli da cutarwa da tsanantawa da bakantawa da jefa ta cikin hali na kakani kai. Wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Don haka aka samu cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi ya yaye wa iyalansa damuwa. Nama za a zo ana yankawa a gida, annabi sai ya ce a kawo a yanka tare da shi. Ya sha zuwa yana yanka ƙashin miya da nama a gidansa tare da matan shi alayhi salatu wassalam. Annabi yana sharan gida, duk akwai a cikin hadisi, shara ya kummul bait, ya ɗauki tsuntsiya ya share gidan shi. Ba wai kawai ya ta ba wa mata umarni ta share ta share ba, shi ma yana yi. Da haka ba laifi ba ne wani lokacin mai gida yayi wasu ayyuka na gida, ‘ya'yanka su ga kana yin wani abu na gida, tarbiyya ce kake koya musu, ga baba ma yana yi, to ni ma ai ya kamata na yi. Ba wai a ƙyale mata kawai da 'yan aiki su ne za su yi ta yi ba. Ba laifi ba ne wata rana mutum ya ɗebi ruwa a bokiti ko dan ya motsa jiki ma ya rinka ɗiba yana wanke motarsa, ana gani yana koya 'ya'yansa tarbiyya, ko ya zo yana share falonsa, ko ya zo yana gyara gidansa, ko yana wanke banɗakinsa, ya motsa jiki kuma ya nuna wa yara kuma ya nuna wa iyalinsa shi ma ya yi koyi da annabi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha take cewa idan yana gida kana fi mihnati ahlihi, yana cikin ainihin wato kulawa da iyalinsa da ayyuka na iyali. Annabi har ɗinkin takalmi yake a gida, ɗinke takalmi, ya zauna yana ɗinke takalminsa da ya tsinke. Allahu akbar. Kuma yana tsayawa tare da iyalinsa wajen biya musu bukatunsu. Idan mace ba ta da lafiya yakan je har ɗakinta ya gaishe ta, ya ce yaya jikinki. Duk wannan kulawa da iyali ne. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ku riƙe iyalinku da kyautatawa ko ku sallame su, in kun sallame su kun sake su kuma ku kyautata musu. Ka duba wannan al'amari, masha Allah tabarakallah. Ka riƙe ta da hanya sananniya ta shari'a ko kuma ka sake ta ka kyautata mata. Daga cikin hakkoki mutum ya taimaki iyalinsa akan bin Allah. Duk wanda ya aure ya yi ƙoƙari ya ɗora matarsa akan bin Allah, kuma ya ɗora ta akan hanya mai ƙaƙƙiya, kuma ya yalwata mata dokoki na musulunci da shari'a wanda ake so a rayu a gida. Ku koya wa iyalinku shari'ar Allah a zaman gida. Ku koya wa matanku yaya ake bin Allah a gida, menene dokar Allah a cikin gidaje. Kar ku bar gidajenku turawa ke sarrafa muku gidajenku. Kar ku bar gidajenku sai fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kuna da addini a masallaci, kuna zuwa masallaci da wuri, kuna yin zuwa gurin wa'azi, amma gidajenku ba addini a ciki. Wannan ba ƙaramin rauni ba ne kuma ba ƙaramin illa bace. Da haka kamar yadda Qur'ani ya kula da gidajen musulmi, sunna ta kula da gidajen musulmi, to musulmi shi ma ya kamata ya kula da iyalin shi, ya kula da gidansa. Wannan imanin da kake rayawa a masallaci ka raya shi a gidanka. Amma ka tarar da gidan musulmi malam kaɗe kaɗe, raye raye, waƙe waƙe, kallon tsiraici, ba abin da ba a gani.
A cikinmu akwai waɗanda gidajensu ba abin da ake samun hijabi, komi ana kallo. Ƙananan yara an koya musu buɗe tashoshi na batsa, na kaɗe-kaɗe, na raye-raye. Matanka kullum kiɗa, rawa, ba sallar walaha, ba karatun ƙur'ani. Ka yalwata musu rayuwa, ka gina musu gida, ka ba su 'yan aiki, ka yi musu kaza, ka ba su abinci, ka musu komai, amma ka kasa ɗora iyalinka akan bin Allah. Gidanka ya zama gidan fasad, baitu fasad, gidan barna, gidan fusata Allah. Arzikin da Ubangiji ya maka, maimakon ka kula da dokar Allah a cikin gidanka, sai zama addininka a masallaci ne, addininka a majalisi ne, amma gidanka a lalace yake. Za ka yi mamaki ka tarar da mutum mai addini, mai tsoron Allah, amma ka je ka tarar da shi a gidansa yana kalle-kalle na rashin kirki, na ƙazanta, na rashin imani. Mutane suna da rauni akan harkar kulawa da iyalansu. Allah ba mu ikon gyarawa. Don haka kada ku bar matanku su fanɗare, kada ku bar su su lalace. Ku ɗora su akan as-siratul mustaqim, ku ɗora su akan ibada, sallah, karatun Qur'ani. Matarka kar ta zama bata sallah akan lokaci kuma baka damu ba, baka tambaya ta yi sallah ko bata yi ba. Ka dawo daga kasuwa cikin dare ka ga matarka tana ta rama azahar, la'asar, kai shiru ka zuba mata ido, wallahi sai Allah ya kama ka. Ka zuba ido 'ya'yanka ba sa zuwa masallaci, ba daidai ba ne, kuskure ne, baka kula da iyalinka ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah kira ya ce, ya kuma su imani, ku yayi kawukanku da iyalanku wata wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Da haka dole ne sai mutum musulmi ya kula da iyalinsa. Sannan kuma shari'a ta ce a yalwata musu, kada a kuntata musu. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kar a cutar da iyali, kada a kuntata musu, kada a matsanta musu. Wannan duk ya ce a yalwata musu, kulawa ne da iyali. Haka abin da ya shafi harkar ɗora su akan lahira da sanin ainihin wato hakokin Allah a kansu. Yana daga cikin abubuwa da ake gane gyaruwar gida shine gyaruwar matar gida. Salahul mar'a, matar ta zama matar ƙwarai mai yawan yin ibada, matar ƙwarai mai kiyaye dokokin aure, matar ƙwarai mai kulawa da hakkokin 'ya'yanta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Tsari na iyali doka ce ta shari'a, wani abu ne da Allah ya gina muka mai da muka yi bayani, saboda musulunci ya zo da kulawa da shi da kuma lura da shi. Mu ma ya kamata mu kulawa da shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin fiqihu an yi babi babi akan wannan. Akwai bayani akan abin da ya shafi shayar da yara, hukunce hukuncen aure da zaman aure, hukunce hukuncen saki, yaushe ake sakin mace, yaushe ne ba a sakin mace, ya ake kome, yaya maganar idda, mace yaushe za ta yi idda ta mutuwar miji, yaushe za ta yi idda ta mutuwar aure, da kuma abin da ya shafi walittaka ta ɗaurin aure da harkar kulawa da dangantaka da ciyar da iyali da sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne daruriya shar'iyya, abubuwa ne na larura na shari'a, kuma wahaja fitriya, buƙata ce ta ɗan adam wadda Allah ya gina ɗan adam a kai. Shi yasa zaka ga alhamdulillah ba addinin da ya kula da harkar iyali irin addinin musulunci. In ka shiga cikin suratul baqara, ayoyi da yawa suna magana akan harkar iyali. Suratul nisa'i, suratul nur, suratul Ahzab, suratul mujadala, suratul talaq, duk waɗannan surori ne suke magana akan harkar kulawa da ainihin wato iyali. Amma abin tausayi, musulmi su ne suke gaba-gaba a wasu wuraren wajen lalacewar iyalansu, ba sa kulawa da su, iyaye suna sakaci. Aure kam ana ta ɗaura shi, ana ta aure, ana ta aure, ana ta aure, ana ta aure, amma wani shiri aka yi na kula da iyali? Kulawa da tarbiyyar mata rauni da yawan mu ba ma iya kontrolin gidajenmu. Namiji ya isa mai rauni idan baya iya ba da doka a gidansa abi, bai isa ya ce a yi a yi ba, bai isa ya ce kada a yi ba kuma a ƙi, bai isa ba. Shi kawai aikinsa ya nemo a ci a sha, amma baya iya kafa doka a gida. Ba za a bi Allah a gidanka ba tunda baka iya ba da doka a bi. Dole ne namiji ya riƙe wannan ƙawwama da shari'a ta ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji shi ke tsaye akan mace, duk inda namiji yake shine a sama akan mace, inji Qur'ani.
Imam Ibn Kasir ya ce huwa ra'isuha, mijinta shugabanta, wa sayyiduha, jagoranta, wa mu'addibuha, mai ladabtar da matarsa idza wajat, idan ta kauce. Duk namijin da bai ɗauki wannan nauyi ba, bai zama cikakken namiji a gida ba. Yau 'ya'yanmu ba ma iya tsawata musu. Ɗanka ka ce yayi abu ba zai yi ba, kuma ya dawo gida ya ci abinci a gidanka. Matarka ta fi ƙarfinka, 'ya'yanka sun fi ƙarfinka, saura direban gidanka shi ma ya zo ya fi ƙarfinka, almajirin gidanka shi ma zai fi ƙarfinka. Shikenan ka zama fanko, baka da amfani kawai. Ayi abin da aka ga dama a gidanka, kai ne a suna hoto, kai ne mai gidan. Ba wai baka da lafiya ba, ba tsufa ba, ba rashin hankali ba, a'a, komai yana nan, amma rauni ya shige ka. Da haka ana saban Allah a gidanka ba za ka iya hana ba. Da yawa yau daga cikin iyaye akwai waɗanda ba san ina 'ya'yan suke zuwa yawo ba, mazan da matan gaba ɗaya. Yarinya budurwa balagaggiya ta kama hanya ta fita, wallahi ubanta bai san ina ta je ba, bai san ina take zuwa ba, bai san ina take zuwa, kuma kullum sai ta fita. Idan ta je makaranta ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, ba ta jin tsoron cewa babanta zai ja mata kunne, saboda mai babu kulawa da iyali. Abin da muke gani shine a musulunci mai aure mai ta haihuwa muna tara yaya yaya yaya. Annabi ma cewa zai yi alfahari da al'ummarsa ta ƙwarai ai. Ba wai ka tara 'ya'yan da za su fusata annabin ba ko su fusata Allah ba. To wannan rauni ya mana yawa a gidajenmu. Shi yasa za ga ana aurar da matan, a aurar da su su zo su yi ta abubuwa na rashin kyautawa, barna, tadi. Yanzu irin abun kunya da ya faru a wannan gari namu na Kano, wadda kafafen yaɗa labarai da hukumar 'yan sanda su ta faɗa, wata matar da ake tuhumanta ta kashe wani bawan Allah, ta fito da kanta tana faɗa, matar aure. Ku ji irin labarin da aka bayar. Ina kula da iyali anan? Daga mahaifi har zuwa miji, ina kula da iyali anan? Ainal islam? Ina uban da ya irin wannan tarbiya? Mace fa, yanda muka san mace fa, bera ba ta iya kashewa, bera, kyankyaso fa ba ta iya kashewa, maciji ko kunama in mace ta gani gudu take. Amma yau saboda tsabar jur'a da rashin tsoron Allah da lalacewar tarbiyya, mata sun iya ɗaukan makami su kashe namiji, ko ta kashe mijinta, ko ta kashe mijin wani, ko ta kashe ɗan wani. Ba za mu iya irga sau nawa mata suka kashe mazaje ba anan, ba za mu iya irga ba a cikin shekarun nan ɗaya, biyu, uku. Wancan ta kashe mijinta, mata kawai sai kashe maza suke ta yi kawai, kashe maza kuma mace. Kar ka manta na gaya maka wannan matan in ka haɗa ta da ɓera a ɗaki guduwa za ta yi, amma an koya mata hanyar da za ta ɗauki makami ta kashe mijinta ko ta kashe wani. Kun yi sakaci a gidajenku al'ummar musulmi, tarbiyya ta lalace al'ummar musulmi. Ya laita a ce maza ne ma suke yi. Da muna jin labari 'yan daba ne suke fasa cikin wani su kashe, 'yan daba ne suke kaza. Yanzu matan aure ma sun zama 'yan daba a cikin gidajensu. Wannan yake nuna cewa baka da garantin matarka za ta iya kashe ka, za ta ɗauki makami, za ta yi kokawa da kai. Mace ta buɗe baki ta ce ne ta caccaka masa wuƙa, la ilaha illallah. Amma da ɓera aka bata ba za ta yi caccaka ɓeran ba. Shedan ya sa mata jin tsoron ɓera, amma ya sa mata ba ta jin tsoron jinin ɗan adam. Ina iyaye suke? Ina tarbiyya? Ina haihuwa? Mai amfanin haihuwa irin wannan? Abu na biyu, gida na musulmi, mutum musulmi a gidan shi ya bar wani namiji balagagge yana kwana da matarsa a cikin gidansa, kuma wai matar tana da miji. Ba ku gane ba. A gari irin na Kano, garin musulunci, tarbiyya islamiyya, wai dama ashe haka ake yi. Mutum yana da matarsa ta aure, ya ba ta dama har a yi wa wani ɗaki a gidansa, ba dangin iya ba na baba, muharrami ba ba muharrami ba, ya kwana a gidan. Mutum ya ɗauki matar da ba tashi ba, matarka ta hau mota da wani, matarka ta je ta buɗe shago da wani, suna mu'amala da wani, kana nan. Ta tafi umra da wani da ba mijinta ba, har ta ɗauki hoto a nuna, kuma wai da akwai mijin daban a gefe. Fasa da nizamul usra fil ummar islamiyya yau. Tsarin kula da iyali yau a cikin al'umma ta musulmi ya lalace, sai mun dawo daga baccin da muke yi. Wannan abun kuka ne, wannan abun zubar da hawaye ne. Wallahi ina gaya muku, a gidajen arna wanda ba sa sallah ma wallahi ba sa aikata irin waɗannan abubuwa na ƙazanta. Amma mutane ba ma wannan ne fa ya dame su ba.
Su abin da ya dame su kisan. Kafin a zo kisan, duba abubuwan da suka faru. Ina miji? Maza yau sun wayi gari ba su da kishi. Kun saki matanku suna zuwa kasuwa halal kawai. Ka auri mace, ina business, tsara business, business, what is business? Ina rayuwar auren? An ce muku kun ba wa matanku dama su je su yi kasuwanci sake ba kaidi. Mace ta riƙe wani balagagge tana wai muna business, wai mun buɗe shago da wani. Ina mijin? To da yawa wallahi tallahi a cikin gidajen musulmi haka yake faruwa. Wannan din ne kurin i bayyana. A ai ni mata yar kasuwa ce, amma da wa take kasuwanci? Mutum ya zo ƙofar gidanka ya fakin ɗin mota, ɗauki mata kawai sun tafi sarin kaya. A nan gurin na taɓa gaya muku a huɗu ba, a nan kafin a rushe masallaci na tsohon masallaci, wallahi nan gurin liman, wata mata na idar sallar azhar ta zo same ni, ta ce tana da fatawa. Ni ce, me fatawar ku? Ta ce, malam, me hukuncin matar da ta canja miji? Na ce, kamar ya canja miji? Ta ce, malam, ba zan ɓoye maka ba, ni ne nake so zan canja mijina. Na ce, me ya faru? Ta ce, ina zuwa Dubai, ina zuwa China, ina zuwa Saudiya, ina zuwa Canada, ina zuwa kaza. Gaskiya akwai wani abokin kasuwanci na wanda tare muke tafiya da shi, ni ban san ya muke haɗuwa ba, in dai zan tafiya sai in gan shi a jirgi. Ba zan ɓoye maka komai ba, wallahi malam, idan mun je hotel ɗaya muke kamawa. Kina da miji? Ta ce, ina da shi. Ta ce, gaskiya malam, magana ta gaskiya, mijina bai zai iya da ni ba, na fi ƙarfinsa, saboda bai da hali, bai da iko, talaka ne, ni kuma na samu dama a nan gurin. Wallahi tallahi ta zo ne in ba ta fatawa za ta canja shi, saboda me? Ya ba ta dama ta yi kasuwanci. Ba wannan ba, za ta yi tafiya ta je ta kama hotel ɗaya, su yi booking ɗaya da wani. Kai ka raka ta airport, da yake banza ne, kai ka riƙe jaka ka kai ta airport, sun haɗu da wani a kujera. Ba ka da kishi, dayus alade mara kishi. To da yawa yau a cikin gidajen musulmi tarkace, rashin kirki da yake faruwa ba za ka lissafa ba. Malam, kana ganin mutane ne haka kawai kamar suna da addini, amma a gidajensu ba kyau. Yanzu harkar kasuwanci, mu'amala kasuwa kasuwa ɗin nan da mata suke, abin zai baka tsoro. Wani ɗalibi na ɗan kasuwa ne a nan kantin Kwari yake ban labari, yanzu yana cikin masallacin, ya ce, malam, in kaga yadda mata suke, abin zai baka tsoro. Mace za ta caɓa uban kwalliya, ta matse kirjinta, ta saka kaya, ta sa ƙananan kaya, ta shigo kasuwa sarin kaya. Wallahi tallahi idan an tambaye ta cewa take bazawara ce ko budurwa ce ko mata aure ce. Ta zauna har abinci za su siya su ci a shagon wani, ba su damu ba. Akwai wadda dare ne kama ta ma ta ce mutumin ya kai ta hotel su kwana. Ya ce shi ai ba mutumin banza ba ne. Kasuwa kasuwa kasuwanci. To ɗaya daga cikin illar a sakewa mata su sake sake ba kaidi, su je su yi ta kasuwa ba shari'a. Ba mu ce kar su yi kasuwanci ba, mu ce kar su nemi na kansu ba, muna kwadaitarwa mata su nemi na kansu yi sana'a, amma ba irin wannan sana'a ta banza, ta rashin tsoron Allah da fajirci da rashin addini ba. Da haka mun yi sakaci wajen kulawa da iyalanmu. Alaƙa, ka gama ta aure tana alaƙa da mutane, ko mutum ya zo ya bar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, yadda ka san matarsa kamar abokiyarsa, su tafi a mota tare, su je tare, ya zauna ya hira, ya ci abinci a gidan, su yi wasa da dariya, wai wasan ƙanin miji, tsohon tsari da an daina yi a wannan zamanin. Na rantse muku da Allah, ina da kes ɗin da ɗan mutum ne ya je yake saduwa da matarsa amaryarsa. Yaro saurayi matashi ya je yana zina da matar uban shi. Irin wannan saken na banza. Kawai suka kama soyayya, aka kama ta matar suna text na soyayya da ɗan mijinta. Waɗannan matan na wannan zamani da kuka zuba musu ido kuka ƙyale su, ba kwa kulawa da su. Ai mace rauni ne da ita. In ka ƙyale ta, ka ba ta taki ɗaya, za ka neme ta bayan taki 10. Mace ta yi soyayya da ɗan mijinta, common. Mace ta yi soyayya da abokin mijinta, common. To lalacewa ta kai gama hai kana magani wani ya zo ya ɗauki mata kai fita da kai, ya je wuri kaza, ya je da ita, ya je dawo, har ya biya mata kuɗin umara, su je su dawo, har su buɗe shago, wai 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 tudiru na ha bainakum kenan, suna juya kasuwanci tsakaninsu. Kai kana ina? Jama'a, mu musulmi ne, ba Yahudawa ba ne mu. Ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, ko ku aminta ko kada ku aminta, wallahi sai mun gaya muku gaskiya. Wannan shashancin da yake faruwa a gidajen musulmi bai ba. Ku je ku karanta Baitul Muslim, gidan musulmi ya yake.
Ba gidan banza ba ne, gida ne yadda yake cike da dokar Allah. Wannan janibi ne na farko. Idan ka zo maganar 'ya'ya, lalacewar 'ya'ya, 'ya'ya abin da suka ga dama suke yi. Duk inda ka ga ana fashi ko ana kashe-kashe ko ana kaza ana kaza, billahi azimu malam, 'ya'yan mutane yanzu abin da ake a garin nan yanzu. Kaga masu adaidaita sahu? Kaga masu adaidaita sahu? Ƙungiyar adaidaita sahu, ku tsaya ku yi wa kanku, ku yi tankaɗe da rairaya. Akwai mutanen banza a cikin ku da ɓarayi. Kurin yaro zai hau babur ya sa makami a jikinsa ya fita da asuba, so yake ya samu ɗan kasuwan da yake zuwa kasuwar ƙauye ko yana zuwa yan kaba ko yana zuwa kasuwar sammo ko yana zuwa, sai a cire mai makami. A garin nan da asuba ba kowa, da haka fashi ake. Wallahi ina gaya hukuma, hukuma ku rinka saka 'yan sanda, ku rinka saka jami'an tsaro da asubahi. Da zarar abin hawa ya fara zirga-zirga a rinka ganin jami'an tsaro. Ba daidai ba ne ana yawo a gari babu jami'an tsaro. Yanzu fashi ake a garin nan a Kano da safe. In dare yayi kowa ya gudu ya tafi ya kwanta. To yanzu da sassafe akwai masu sammako, za ka iya tsayawa bakin titi kana wannan, wani ya zo ya buge ka ya karɓi abinka. Ɗan adidi sahu ne kurin zai tsaya ya zare maka wuka, kawo wayarka, kawo jakarka. A nan ƙofar ganin kai ana yi kai da rana Allah. Ko shekaran jiya a nan gurin nan mai adidi sahu ya tsaya, matar aure ya farke ta, ya zo ya karɓi wayar ta, ya karɓi kuɗinta a cikin jama'a. Kuma mutuwar zuciyar mutane, wai ana gani ana cutar mutum, wai ba wanda zai magana. ‘Ya'yan waye? ‘Ya'yanmu ne. Malam, ka ga yaro ƙarami ko balaga bai ba da babur ɗin adaidaita, wai shi ma yana tukawa, wai ya fito neman kuɗi. Ba hankali, mota tana gudu ya tsallaka kawai. Ga mugun overtaking, ba wata doka. Da mun sani a Kano ko babur mutum zai hausa yan bashi learner's permit, amma yanzu adaidaita sahu yaro ɗan ƙarami ɗan tsirit zai zo ya goyi masu hankali wajen mutum biyar a baya. Bai iya ba, bai koya ba, kawai gari malam ba doka, ba ka'ida. Ga hawa manya-manyan highways, hanyar Zaria wani zai tafi Rano, hanyar kaza wani zai tafi Hadeja, manya-manyan tituna masu hadari, masu tireloli. Wallahi tirela tana cikin gudu sai ga dan adaidaita sahu ya kwanta kawai ya shiga. Ba doka, ba gwamnati, ba kulawa. Wani abin suke daban wanda ba shi kamata ba. 'Ya'yanmu ne, gwanda mu tsaye da su mu ɗora su akan doka da oda. Ga barayi da suka shiga wannan harkar, barayi a daidai sahu, barayi, barayin waya, yan fashi da makami yanzu sun dawo cikin adaidaita sahu. Kuma a cikin gari ake, ba wai a waje ba. Ina hukuma? Kuma ina iyaye? Kun ga waɗannan cututtuka ne da suka dame mu mu a gida. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Gwamnati ta tsaya ta sa ido akan wannan abun. Mutum bai da aminci, iyalin shi. A ɗauki mace za a kai ta asibiti, a tsaya a buge ta, ko wani ya shiga lungu ya kaza abubuwa ga sunan barkate, ba a cewa komai. Duka wannan yana cikin sakaci da kulawa da iyali. Ga sata, sata a masallaci, sata a kasuwa, ba inda ba a sata. Kuma duk yaron da zaka kama shi ya sata, insha Allah za ga dan musulmi ne da aski. Na ba ku asami yanzu in mun gama sallar juma'a ku je nan gidan kurkuku, gidan maza na Goron Dutse, ku je ku bani lissafin samarin da suke ciki tsakanin musulmi da ba musulmi guda nawa ne. Duk yara ne 'yan shekara 20 da kaza, 30. In ka je nan Kurmawa, duk yaranmu ne. Wani ɓarawo ne, wani ɗan shaye-shaye, wani ɗan fashi, wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan neman mata, wani ɗan neman maza, wani sata a kasuwa, wani kaza. Duka 'ya'yanmu ne. Muna zuwa ai muna musu nasiha ko wa'azi, muna kallon su. Sai ka tambaya, wai ba a koyarwa ne? Wai ba a wa'azi ne? Wai ba iyaye ne? ‘Ya'yan da suka je suka yi rayuwar kurkuku, ina za su yi abin arziki? Ba za su yi ba. Kowa yau tsoro ke ji, ba kai saka bar mota ka ƙofar gida ba, za a sace. Mashin in ka bari za a sace. Ko nan masallacin duk wa'azin da muke ba mu san iya mota nawa aka sata ba nan. Kuma wallahi in za ka kama yaro ne matashi malam, wani ko aure bai ba. A saci waya, a saci lasfikan masallaci, a saci ƙur'ani, a saci takalmi, a saci. Ko a nan masallacin akwai wanda wallahi yana ruku'i wani ya sa hannu ya zare mai 20,000. Nan ya zo ya ta mun masifa, na ce ka gama masifar ka a banza, jama'ar mu ne ni da kai gaba ɗaya.
Yan uwana musulmi, nisantan makaranta. Yau in za ku shiga garin nan da yawa za ku ga yaranmu ba sa zuwa makaranta. Ban sani ba ko kun taɓa lura. Galiban yara ba sa zuwa makaranta. Dama makarantar islamiyya kam an gama kashe ta ai. Da ne a Kano ake makarantar dare. Duk magariba an ce za ga yaranmu matasa kowa ya sa yar hularsa ya tafi makarantar dare. Yan mata makarantar dare, samari makarantar dare. Yanzu an daina makarantar dare, kuma ku je ku bincika ina ne ake makarantar dare. Islamiyya ku sai yan ƙananan yara su zaka tarar. Samari sun daina zuwa islamiyya, ba sa yi. In kana so ka gansu da yawa ka je filin ƙwallo. In kana so ka gansu da yawa bari a yi haɗari a bakin titi ko wani abu ya faru. Yanzu yanzu mutum 370 za su haɗu a bakin titin nan. Duk matasa ne. Ba aiki. Ba sa iya cin jaraba su shiga jami'a. In sun shiga jami'ar ba sa iya riƙe kansu a jami'a su ci jaraba, ba sa iya yi. Su ba a masallaci wajen addini ba, su ba a karatun bokon ba, a kasuwar ma ba sa yi. Ba kishin neman na kai sai mutuwar zuciya da aikin banza da sata kayan wani. Duk 'ya'yanmu ne. Zina ku ga mata, 'yan mata, ha, kar kai magana. Zinace zinace abun ya wuce duk yadda kake tsammani. Yarinya karama ta san namiji. Wata fatawa nan wani dan uwa ya kamo satin nan ya tamu hankali, ya ce yarinya ce karama ya kama, bata kai shekara 17 18 ba. Ka san me ya kawo? Zina ta je take yi, wani ne ya zina da ita tana al'ada, ya zo yana faɗa, yanzu ke kina jini kika bari? Ta ce ai to ita bata san ma ba a yin zina da jinin al'ada ba. Ita ta ɗauka tun da zinan haram ne kuma zinan al'ada ma kawai haka take. Ya ce ya tattauna da ita, iyayenta suka watsa kashinta, ba san ma ya take rayuwa ba. Mutum ya harfi yarinya budurwa tana saka riga mai tsada bai sani ba. Yarinya budurwa ba islamiyya, yarinya budurwa ba zuwa boko. Haka za gan sai ana biki da wanda aka gayyace su da wanda ba a gayyace su ba su cika dab. Ka gansu a cikin adidi sahu, yarinya budurwa wata ta hau kan wata, har zaman gefen nan yan mata suke a garin nan na adidi sahu. Ana yi ko ba yi? Su haɗu a cikin maza. Ina iyayensu? Shine tambayan da nake, ina iyayen suna ina? Aljanu ne daga sama suka faɗo? Sakaci, rashin kula. Kuma kar ka manta waɗannan 'ya'yan matan su ne fa, ha, matarka matar wane, matar wane, su ake zuwa a aura a mai da su cikin gidaje kuma su su ta haifan 'ya'yan banza a gari. Mutane sun watsa kashin shari'a, ba su damu ba. 'Ya'yan namu ma ba mu damu da su ba. Mummunar mu'amala mara kyau a cikin gidaje, sakaci, fima-fimai sun cike gidajen musulmi. Fim yau kai ka ce fim kam kallonsa halal ne ma gaba ɗaya. Ƙalla ka je gidan musulmi baka samu ana kallon fim ba, ko na Hausa ko na Bature ko na waye ko na waye. Kurin mutane sun saki jikinsu suna shimfiɗa ƙatuwar talabishin a falonsu, ba abin da ba sa gani. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da abin da ka ji, da abin da ka gani, da abin da zuciyarka ta kulla kai aiki da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka akai. Yawa yawan shedancin nan a cikin gidajenmu muke koya ‘ya'yanmu. Yaro ƙarami ya iya danna remote, ya danna tasha kaza ya koya. In ma babu to uwarsa tana kunna masa a waya. Wayoyin matanmu a cike yake da fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Mun je wani ƙauye mun tsaya za mu yi sallah. Irin 'yan mata ƙanana masu sai da gyaɗa, masu sai da masara, masu sai da kaza, masu sai da kaza. Dukkansu gaba ɗaya kowa tana da 'yar wayarta. Abin mamaki, daga mai kallon fim sai mai jin kiɗa. Duk muka ce su kunna mana kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa, kiɗa, waƙa. Duk 'yan mata ne gaba ɗaya, gabar aure ne. Wannan shine burgewa. Yau yarinya budurwa 'yar ƙarama tana iya riƙe wayan naira miliyan 1. Wannan 'yar talaka ce wallahi, ko ubanta bai sai mata ba saurayinta zai sai mata. Da yawa wayoyin 'yan mata sun fi na maza kima da tsada da daraja. Amma ku tambaya me yake cikin wayoyin? Yarka za ta kwana tana chatting, kana kwance a gidanka wai ƙarfe 3 ka tashi wai kana wai kiran Allah, kana qiyamul laili, amma yarka tana can tana chatting. Baka kula ba. Kana zaune wani zai zo ya lalata maka yarka, saboda ya ganta tana da haske tana da dama, bari ya lalata tarbiyyar da kai wa yarka shekara 10, ya sayo waya mai tsada ya turo mata fima-fimai.
Ya nuna mata gurare da za ta shiga ta lalace, ba sallah, ba azumi, ba walaha, ba komai, ba komai. A zo a yi auren a lalace, kuma ya zo ya mace ciki ɗaya biyu ya sako ta. Kaga kai tarbiyyar da kai bata yi amfani ba saboda kwaɗayinka na duniya. Yana mamakin uban da zai bari wai wani saurayi wai ya zo yana sayo yarsa wai waya mai tsada, saboda banza ne kai. Wannan samarin marasa aminci, duk yaron da ya sayo wata yarinya wata waya mai tsada, ka sani fa in ba sa'a aka yi ba sai ya ci moriyar wayar. Kuma an kashe mata zuciya, ba za ta iya riƙe ƙarama ba, babba za ta riƙe. In ya rabu da ita sai ta bi shi ya sai mata, ko kuma ta bi wani ya sai mata. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Waya kaza zan iya sai miki, shine ƙarfi na, kuma ban yadda wani ya sai miki ba. Yanzu mata har yaudarar iyayen suke, sai su riƙe wayar miliyan guda, ubanta yana riƙe da wayar 3,500 da ita ke karɓan kira. Duka wannan a cikin gidajenmu ne, ba wanda ya isa Musa wannan a cikinmu. Da ƙarshe ya ku yan uwana, irin barna da take faruwa na kallace-kallace da raye-raye a cikin gidajenmu sun zama dalili kwarai-kwarai da gaske na lalata tarbiyyar gidanmu. Fima-fimai na tsiraici, fima-fimai na nuna style na kaya, style ɗin kaya. Yanzu a fim yaranmu suke ganin kaya su rinka ɗinkawa a fim. 'Yan fim ɗin suna zuwa su yi style, hana har tallan kaya ake a fim. Yarinya za a yi mata ɗinki mai kyau, ta cire ba gyale ba komai, ta saka kaya ko yankakken siket ko kirjinta a ɗame ko riga mai kaza, ana nunawa. Shi 'ya'yanmu suke gani. A tamfar da ka siyo mata ta 20,000 da kaza, shi za a je a ɗinka da na fim da ta kalla a gidanka. Ba kuma mijinta za ta sa ba. Dole in ta yi wannan kwalliya da ado sai ta nuna wa wani. Ko ya haƙuri da ni da abin da nake gaya muku a yau. Gida ne ya lalace, kuma waɗannan abubuwan ku tattara ga baki ɗaya, duk shi yake haɗa mana yaran su zo su wayi gari yarinya ta yi aure ta je ta kashe wani ko ta kashe mijinta. Malamai suna faɗa cewa yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci duk wanda zai niyyar aure, Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin Alkafi, an yaktara zata din. In za ka yi aure ka nemi mace mai addini. Kada kyau ya dame ka in ba addini. Kyau yana da daɗi inda kyau da addini. Kada kyalkyali da kwalliya ko surutu da iya ado ko yawa yawan mu abin da ya dame mu, mu auri mata masu kyau amma ba ma tunanin tarbiyyarsu. Kuma ku lura, duk matan da ake nunawa sun yi ta'addancin nan ko na abu, ku duba sifarsu. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, ku nutsu sosai, ku kalli yadda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace auren mai addini zai baka kwanciyar hankali da nutsuwa, da shine zaka samu albina'ul usrati salihah. Abinda zan rufe da shi a wannan hudubar tawa shi ma duk yana da alaka da sakaci da iyali da yaya. Ku saurare ni ku ji. Kwanan nan hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta bakin jami'inta mai hulɗa da jama'a suke faɗan irin yadda ake bala'in satar 'ya'ya. Kuma duk da muka bincika karab kacab rahoton da aka bar, 'ya'yan duk musulmi ne, 'ya'yan musulmi ne, ba mai shekara 10 a cikinsu, duk sace su ake saboda tsabar ba mu damu da 'ya'yan ba, ba mu da kula da iyalinmu. Wannan ɓangare guda kenan, rashin kula da 'ya'yanmu, rashin kula da iyalinmu, haihuwar ce kurin a gabanmu. Amma dan sai kai mamaki wai duk a cikin ƙasashenmu da garurukanmu wannan 'ya'yan suke bata ake sace su. Tun ana ciki a gidan rediyo, yanzu an daina fa ciki a yaro kawai sai a ce ya bata. To uwarsa bata damu ba. Da ne uba zai kiyaye kulle gida, yanzu yaro fita yake yi. Yaro ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ɗan shekara 3, in ban da sakacin iyawa ya aka yi bari aka sace shi. Amma mutane duk ba su farga ba, gida ne ya baje ya lalace. Ka yi ƙoƙari kai ya zama gidanka. Abu na biyu, yanda arna a ƙasar nan suka samu a gaba, arna suka rena mana hankali, musamman a jihohinmu nan na arewa da Kano da Jigawa da Bauchi da kaza. Duk inda za a saci yaro to a Kano za a sace shi, ko a Bauchi ko a Jigawa. Kawai sun mai da Kano dandali ne na satar yara da cinikin yara. Sabon Gari ga ta nan a nan, duk jami'an tsaron nan zan faɗa, a je a saurari jawabin da duk ɓarawon yaro da aka sai ce a Sabon Gari, a Sabon Gari, ga ta nan Sabon Gari muna tare da ita. Ina hukumar mu? Ba mu da hakki su zo cin arziki garinmu, su buɗe mana kasuwa sai da yara, su ɗauki 'ya'yanmu saboda mu banzaye ne, ba mu da kishi. Na cewa gabaninmu, ina 'yan siyasanmu, where are you? Rahoton yana nan bai tsufa ba. Wane wane Sabon Gari, Ikechukwu Sabon Gari. Ita wannan Sabon Gari ina ne ita da ba za a bincike ta ba?
Sun mai da wurin ya zama dandalin sai da yara. Mu sayar musu da gidajenmu da filayenmu da wurarenmu. Suna sayar mana da yara, ana cinikin yara a wurin. Ba ni na faɗa ba, hukumar 'yan sanda ce ta jihar Kano ta faɗa. Kwamishinan 'yan sandan wannan lokaci yana nan, bai mutu ba. Jami'in tsaron da ke kula da hulɗar jama'a yana nan. Ku ji sunan waɗanda aka kama suna sai da yara a Kano. Comfort Amos, wai Tudun Wada, wai daga Tudun Wada. Comfort Amos ta saci yaro mai shekara 5. J Joy Njole, Sabon Gari, Kano. Chika Ezegba, wannan ita Cika ɗin nan dila ce ma ta yara, dila kamar yadda ka san dilan kayan kaza, dilan taya, a garin nan aka mata dila ce mai sai da 'ya'ya, kuma duk 'ya'yan musulmi ne. Clement Ali ɓarawon yara ne. Emeka Ekwadigwe, Emeka Ekwadigwe a Weatherhead a Sabon Gari. A Weatherhead, ai an san Weatherhead, an san Sabon Gari, a nan yake. Shi kan wannan har ya mayi cinikin yaro, an kama a nawa? Naira 400,000. Dan musulmi ya ɗauka ya siyar, sa aljihu, a yanka yaron, a cinye shi, a yi duk abin da za a yi. Wai akwai hukuma, wai akwai wata Root, ita mace ce, ita daga Bauchi aka same ta. Root ta sato a Bauchi ta kawo Kano. Duk wanda ya sato, dandalin sai da yaran Kano ne, daga Kano kuma Sabon Gari, daga Sabon Gari sai Lagos. Ina faɗa saboda security su ji. Mun yi lakcoci a garin nan, mun yi hudubobi a nan, mun yi program akan satar yara a nan garin, mun faɗa, mun kuma gaya gwamnati. Gidan Rediyon Freedom sun yi ta bayani, amma da yake Hausawan musulmin ba su da kishi, ba da mataki ba. Gashi nan kuma ana ta maimaitawa, sai dai 'yan sanda su ce a taimaka musu da addu'a, Allah sa su kama. Ina iyayen yaran? Akwai wani kan shi likita ne ma, Abna Samuel, ɗan shekara 35, likita ne kuma ɓarawon yara, kuma yana asibitin ko yana harkar likitancin, kuma ana ɗiban yaya ana kai masa. Shi kuma wannan an kama shi a Bauchi ya saro yara a unguwar Yalwa, unguwar su Dr. Mansur Isa Yalwa. Akwai wani Indian Ma'obi, ɗan shekara ko 'yar shekara 59, ɓarauniya ce, Ebere Eyebuna. Yanzu wannan kun ji sunan musulmi? To wannan kun san me yake nunawa? Sakacinmu, an rena mu har cikin gidajenmu, saboda ba ma kula da iyalinmu ake zuwa ana sacewa, kuma duk arna ne suke mana sata. For security, ina kira gwamnati, wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Jami'an tsaro, DSSS da duk wani jami'an tsaro mai uniform ko yana mai uniform, ba za mu yadda fa wasu arna su suna ɗebe mana yaya ba, ba za mu bari ba. Shine saƙon. Ko ku rufe wannan wutar, ko ku in kuka bari ta ci gaba, abin da zai ballo kuma kuka jawo kanku. Wallahi tallahi ba za mu bari ba, shine ƙarara. Amma muna itirafi da hukuma kuma mun yadda. In ba haka ba, mutane za su ɗauki doka a kanunsu. Ai waɗannan duk an kama su, an gansu. Ai idan aka kama mutum ya saci yaro, aka hallakar da shi, ai nan gaba uwarsa ta neme shi ko. To nan ina so mu dubi abun nan da duba biyu. Ga yaran da aka kwato a hannunsu, kuma Allah ya saka wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, kun yi ƙoƙari, Allah shi muku albarka. Kwamishinan 'yan sandan nan na wannan lokaci, ka yi ƙoƙari, Allah shi maka albarka. Sun yi abun ƙarara, sun ƙyale wa jami'an tsaro ko shugabanni ko sarakuna ko malamai ko gwamnati federal ko mai ta ɗau mataki. Sun ce su dai a yi musu addu'a, an ce su kamo, sun kamo, kuma sun ba wa hukuma sun bayar. Ina suke? Da wata ɗaya, wata biyu, duk zaka ga an suke suna yawon su. Najeriya ne, ba wanda bai san Najeriya ba. Abdulmutallib Sa'ad, ɗan shekara 5, musulmi ne, an canja masa suna, an mai da shi Efenye Chuku. In suka kama su canja mai suna da ƙarfi da yaji, sai an mai da mu arna, a sai da mu kuma a canja mana addini. Asiya Muktar, yar shekara 4 ce kadai, aka sa mata suna Ciwoma, ita kuma daga Bauchi suka sato ta suka kawo ta Kano.
Muhammad Bilyaminu ɗan shekara 3, shi ma aka sa suna Chioma, shi ma ɗan Bauchi ne, a Kano amma dandalin kasuwar. Usman Adamu ɗan shekara 8, shi kuma aka sa masa Shiboke, shi ma daga Bauchi suka ɗauko shi. Hafizu Hassan, shi kan shekararsa 1 suka sato shi, har ya kai shekara 8 a hannunsu, in ji jami'in hukumar 'yan sanda na hulɗa da jama'a. Aka mai da sunansa Uche Chukwu, shi ma daga Bauchi suka ɗebo shi. Bauchi fa taku ta same ku kuma wallahi. Yawa yawan yaran nan ana ɗebo su a Bauchi a kawo Kano. Ina hukumar Bauchi? Ina gwamnatin Bauchi? Ina jami'an tsaron Bauchi? Ana ta ɗebo 'ya'yanku, ana sacewa, ana kawowa Kano. Kuma duk gasu an canja musu addini. Akwai wanda shi ma aka canja masa sunan, ba a gane sunansa na Hausa ba, aka sa masa Ciyamaka Ambrose, ɗan shekara 7. Akwai Muhammad Iliyasu, shi ma shekara 1 suka sace shi, suka yi ta raya shi har zuwa shekara 5, aka sa masa suna Chinebere. Wannan ba ni na faɗa ba, jami'in hukumar 'yan sanda da hukumar 'yan sandan Kano a fili a duniya ta faɗa, kowa ya ji. Ni kawai a matsayina na mai wa'azi na yi amfani da wannan dama ne don nuna mana cewa lalle musulmi muna sakaci, gidajen mu sun lalace. In ta kai ga har wani inyamuri zai zo daga wani jiha ya zo ya kafa dandali, ya kafa dandalin sayar da yara, sai ta kama 'ya'yanmu. Wannan ya nuna mata ba sa kula da 'ya'ya, iyayen ma ba su damu da 'ya'yan ba. Ana ta haifan 'ya'ya, ana sace su, ana canja musu addini. Akwai munin da ya wuce ha ka haifi ɗanka musulmi a sace shi a mai da shi Kirista, ko ba a cinye shi ba, a kai shi kasuwa a yi cinikinsa 400,000, 500,000. Talauci ya yi yawa a ƙasa, 'ya'yanmu su ne victims za a ɗauka. Abu na biyu, rauni na hukuma, rauni. In ban da wannan jami'an 'yan sanda da suka yi ƙoƙari, Allah musu albarka, amma akwai wanda suke sama da su ai. Idan ana kama waɗannan mutane ba a ɗaukan hukunci, abin nan ci gaba zai yi. Abu na uku, wannan yana nuna waɗannan mutane kenan suna nufin mu da wani abu. Me yasa sai 'ya'yanmu za a sata? A kudu babu 'ya'ya? Kudu ba 'ya'ya, sai Kano, sai Bauchi, sai Jigawa. Ya rage ga security ku yi bincike. Daman kun ce in an samu information a gaya muku, yanzu gashi mun gaya muku arha. Ku ɗauki mataki ku gyara, kada barnar ta shafe ku, ta shafi ƙasar gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan muhimmancin kula da iyali da tarbiyyantar su. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuma harshe, Allah ya mana afuwa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.